Muke aikin namu kenan. Wato kowa ne sai yana ganin in dai ya je wani wuri ya dan laɓe yana wani abu, shi ma yana ba ta ba su ba wannan mulki nufi ba. Sallah dama wajibi kai da azumi na watan Ramadana, kuma yana da kyau kai nafiloli na azumi da sallah, kai karatun Alqur'ani, yana da kyau kuma ka nemi ka bi ilimi, ya zama kana zuwa kana karatu. Wannan tamkar wanki da guga ne da wanka da cin abinci, routine ne. Za ka ci abinci, za ka yi wanka, za ka yi wanki, za ka yi sauransu. Ba kullum a raye kana yin wannan ba. Haka nan ma za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi karatu. Ba wannan nake nufi ba, wannan yana da kyau, amma ba shine gwagwarmaya ba. Gwagwarmaya ita ce kana tare da wasu mutane, majmu'a na mutane, tunda wannan aikin gaya ne ba aikin individual. Kana tare da wasu majmu'a na mutane wanda kuke da wani hadafi. Hadafin shine ƙasar nan sai kun juya ta ta koma addinin musulunci. Kana ba da gudunmuwan ka ciki, shine gwagwarmaya. To duba ka gani malam, kana tare da waɗanda akwai wasu mutane. Tambaya ita ce, akwai wasu mutane a ƙasar nan waɗanda suke cewa a koma ma addinin musulunci, akwai su ko ba su? Kana tare da su ne ko kana jin labarinsu ne? Kana jin labarinsu ne ko kana tare da su ne? Kuma wace gudunmuwa kake bayarwa? Akwai wani lokacin da aka ce wasu malamai sun taro a Kano, a SAS, tsohuwar makarantar mu. Kowa ne miƙe yana ta maganin cewa ƙasar nan muna da matsala, addini ba ya da daraja, addinin musulunci an mashe shi baya. Wannan sai miƙe sai ce wallahi yadda ake ba musulunci rikon sakainar kaza ko ana mashi cin kaza, irin kalmomi irin wa'annan ba za mu yadda ba. Wani ya miƙe shi, kowa ne ya miƙe, sai kuma aka ce to duk matsalolin mu ma shine duk ga wannan matsalan, duk wannan aure, amma ba mu da shugaba. Matsalan kenan, dole sai mun sami shugaba wanda zai jagorance mu, ba mu da shugaba. Sai kuma ne shi gaskiya ne wallahi duk wannan matsalolin da muna da shugaba, ba mu da shugaba. Wannan ba mu da shugaba, ba za ka ji da yawan mutane suna faɗin wannan. Wai matsalar shi ne ba mu da shugaba ne. Inda Ahmadu Bello yana nan da ba za a yi mana haka nan ba. Gamji don ya mutu ne. To tunda an bindige muku gamjin ku, shi kenan sai ku zauna ba inuwa, ku shuka wani mana. Ina amfanin ka zauna a rana kan to kaga ni ba mu da inuwan da za mu zauna, ba mu da inuwa, shi kenan muna rana. Me ya faru? To da muna da inuwa nan muke, amma kuma ai ne an sare. John yaro ya zo ya sare mana itacen, shi kenan ba mu da ita kuma. Shi kenan sai ta tsiro. In kuma ta tsiro, John ba zai sake sarewa ba, ko wani cikuma ɗin ya zo ya sare muku yadda cikuma ya sare muku wancan gamjin. Wani cikuman yana iya ko cikuka ko cikumeka ya zo ya sare muku wani gamjin kuma. Tambaya, shi shugaban nan kuna so ne ya duro daga sama, ku ji magana sama tana magana, a ce wannan ku da kuke gani yana jidowa shi ne shugaban da aka turo muku daga sama, in ya jido ku bi shi, abinda kuke jira kenan. A ce kuma ni na san cewa gaskiyan da'awan cewa ba mu da shugaba wallahi ƙarya ne, mutane ba son su bi shugaba ne. Ba yadda za a ta a ce akwai mutum musulmi sama da miliyan 70 a ƙasar nan su ce ba su da shugaba. Alhali hadisi yana cewa in mutum uku suka haɗu dole ya zama ɗayansu shugaba ne. Ya za duk ku zauna ba ku da shugaba? Kuma hadisi na cewa in musulmi suka kai 12,000 haramun ne Kafiri ya mallake su. Ba miliyan 12 kuke ba, ba miliyan 12 sau kun kai wajen miliyan 12 ma sau nawa, amma kuka zauna wani kowa ne mana iya mallakan ku. Sai nake ganin kamar mutum in baya son a yi aiki sai ya kawo tsorori, ko dai ya zama kowa ya tafi independent, ya zama shi shugaban kansa ne, yana jiran a zo a bi shi. Bal yuridu kullu mar'in minhum an yuta sufan munashara. Lokacin da Allah ya aiko manzo Allah haka nan suka yi, kowa ne wai sai in shi ne ma zai zama manzo, shi ma a bashi littafi, to sannan zai daidai. Amma tunda Muhammadu dan Abdullahi aka ba zai bi ba, saboda in ya bi Muhammadu dan Abdullahi Hashimawa za su fi ɗaukaka a cikinsu, shi kuma ɗan Banu kaza ne. Da haka nan ne su Utba da Shaiba ‘ya'yan Rabi'a suka ƙibin annabi, da haka nan ne Walid ɗan Mugira ya ƙibin annabi, da haka nan ne Abu Sufyan bin Harb ya ƙibin annabi da sauransu. Da haka nan ne ma Abu Lahab ya ƙibin annabi, saboda yana ganin duk da shi ma ba Hashimi ne Muhammad amma Abdullahi ƙaninsa ne, ya za a yi ɗan ƙaninsa zai bi? To in wannan ne kamar shi kenan sai mu ci zama a hakan, kullum ba mu da shugaba. To mu kaddara ma da gaske ne ba mu da shugaba, ai ya kamata a rashin shugaban ma a duba a lallaba da wani ɗan laɓo-laɓo wanda ya ɗan taɓa ka wani abu, tunda akwai waɗansu abubuwa da ake samu ga shugaba ai, ko a ce to wannan shugaban na ɗaya yana da juriya, a ce yana da juriya, matsoraci da shi a bajin tsoro, da gaske ke koko a birbi ne a bar mutumin kirki ne koko lalatau ne, a ce kada mutumin kirki, sai dai kuma dai yana da rauni ta ɓangare kaza ko kaza, ya ce to dama dama tunda sai mu tattara mu baje muku na bayanin da aka yi na wata ana kan buga mutane bayanin wannan bayanin na Sheikh Isa Ar-Rumani da suka fitina ta zo ma jama'an su a cikin Bahrain, suka yi tunanin to wannan ba mafita sai su koma ga Allah da magiya don ya fishe su. Sai suka tunanin a zaɓi waɗanda ake ganin bayan Allah na gargaru ne guda 40 a cikinsu. Su aka ci 40 aka ce suka tarke aka suka fitar da 10, 10 suka fitar da ɗaya, suka ce kai ka je ka roƙi Allah madadin mu. Ba sun ce shi fi kowa ba, amma a ganin su ko ba haka ba ne. To kowannen ma ku yi mana, in ba ku da shugaban ne ku duba mana a cikin wayannan ba, eh to wannan yana da rauni, wannan yana da rauni, yana da rauni, amma wannan raunin wannan ya fi na wannan, ko sai ku ɗauki mai ɗan sauƙin rauni, amma ku zauna haka kawai. To wannan kila ina ma kowa da kowa magana ne, bari in koma ma yan uwa, na san su yan uwa ba su da matsala. A zuma sukan ce ba mu da shugaba, ce ba ku da shugaba dai mu muna da. Mu muna da, ba mu da mushkila dangane da shugabanci. Ku dai da ba ku da shugaba ku je ba ku da shi. To ne ya ga muku wannan taron na Kano, wani malami sai aka ce ya rufe da addu'a. Sai ya mutsa musu taron nasu, sai ya miƙe ya ce Allah wadaran ilimin da ba a aiki da shi. Yanzu a ƙasar nan a ce ba mu da shugaba, waye bai san da awan wani ba? Sai ya addu'a din ya shafa wasu kaɗan shafa da kaɗan ya ɓata musu lamari. Ya ce wannan butulci ha'ina, yanzu duk mu haɗu mu ce ba mu da shugaba. To a taƙaice da yake magana wannan challenge ne ga 'yan uwa, abin da ya kamata shi ga wace gudunmuwa za ka iya bayarwa a cikin wannan tafiya. Ka duba ka ga iyan abin da za ka iya bayarwa ɗin nan, akwai tazara tsakanin abin da kake bayarwa da abin da kake iyawa, wato za ka iya fiye da haka. To ƙoƙarta ka cike tazara, ya zama iyan abin da kake iyawa shi kake. Gudunmuwa ta hanyoyi daban-daban, amma akan wannan tafarki da nake gaya.
Ban ce maka tsayawa da wajibinka ba, wala ma lazim kai wannan tsayawa da wajibobin addini, domin wasu in suka koma sai ya zama addini sun ɗauka kuma shi ke kamar gwagwarmayan ɗan Legas. Ɗan Legas ne in ya iya sallan azhar da la'asar a lokaci, to ba ƙaramin jarumi ba ne, saboda wani lokaci ma yana gosulo ne za a yi azhar da la'asar ɗin. In ka ga babban mujahidi a Lagos, sai ka ga sallah biyar kawai ke, tun da a sassaratun fari zai fita ya je wajen aiki, ba zai dawo sai ƙarfe 9 na yamma. To kaga ina gwagwarmaya nan? Wato ainihin in kaga jarumi wanda ya tsaya yana sallah kenan. To ba wannan muke nufi ba. Da lazim ne kai sallah hamsu salawat, kama ƙara da nafiloli. Lazim ne ka azumin Ramadan, ka ƙara ma da nafiloli. Lazim ne kuma kai ƙara kai karatun Alƙur'ani, ta yadda ba za ka saki Alƙur'ani kai ƙaranka wajen Allah ba. An ce wanda ya aje Alƙur'ani shekara guda cur bai kammala izifi 60 a shekara ba, to Alƙur'ani zai kai shi ƙara, don haƙƙin Alƙur'ani a karanta shi aƙalla sau ɗaya a shekara. To ka wuce nan, ka yi sau ɗaya a wata, in kana da ƙarfin fiye da haka nan ma ka yi. Kuma lalle ne ka ƙoƙarta kai sallan dare raka'a takwas ɗin a ƙarshen dare, kai addu'o'i. Wannan kaman daily routine ne, aikin yau da kullum ne, kamar cin abinci da wanke riga da wanka. Kamar yadda zan ci maka lazim ne daidai gwargwaro ka ci abinci, ba za ka ci zama ba ka ci abinci ba ko inda hali kai karin kumallo, in ba lunch kuma a haɗu da yamma, in ba na yamma gobe kuma aka samu a ɗan gangada dai mata ya sara. Ɗan Najeriya ga galiba sau ɗaya yakan ci abinci a rana. Haka kuma haka nan za a wanke riga, za kuma a yi wanka da sabulu da soso don kar a fito ana wari, ko a wanke baki da wannan. Wannan duk lazimi ne na yau da kullum, tsaftan jiki da muhalli. To wa'annan ayyukan na ibadodi kamar haka nan suke. Bayan lazim ne kai waɗannan, to ba su muke maka nufi da gwagwarmaya ba. Gwagwarmayan ya wuce nan. Me wace gudunmawa kuke kuma kake bayarwa na ganin cewa ƙasar nan ta koma turban addinin Musulunci? Karka ce min kana koyarwa, har da koyarwa ma kana yi, banda wannan. Banda kana koyar da tajwidi, ka iya kalkala da gunna da ikhfa'i da izhari. Duk yana da kyau, ban ce kar ka yi ba, amma ba shi nake nufi ba. Banda wannan, wace gudunmuwa kake ka ga cewa ƙasar nan ta koma turban Musulunci? Na ɗaya, akwai aƙida wanda ya nuna cewa ƙasar nan sunanta secular. Dole ma za mu yaƙi wannan ne, ya fice a tunanin mutane. Hatta waɗanda suke ba musulmi sun cewa a'a, wannan a wurin su su ne haka ne, amma ba itiƙadin mu ba kenan. Ka san wasu suna jin tsoron su faɗi wannan, ko da a wajen aiki ne aka ce ai Nigeria is non secular, non religious, sai ka ga wani ya kasa challenge. Dole ka ce no, wannan ya secular and non-religious is itself religion ne in its own right, aqida ce ta addini wanda kuma ya saba namu. Mu musulmi ne tun kafin a kafa Najeriya, kuma kafuwan Najeriya bai tashe mu a musulmi ba, kuma musulunci muka sani. Shi kuma lazim ɗinmu ne ya zama addini ke gudanar da. Kana nufin zama kowa sai ya zama musulmi? Shi ba shine abin da muke ba. Ba mu ce kowa sai ya zama musulmi ba. Abin da muke cewa shine mu musulmi dole addinin musulunci iko don in ka yarda kai sunan ka secular ne, ka ce kai ba kai, ka ce ba ruwanka da addini. Akwai wani wanda muke cewa bayan za a yi ka zama Muslim secularist, zai yiwu? Sai dai in akwai kafir Muslim. Domin secularism religion ne, na aƙida ce mummuna wanda take akasta addini. Saboda haka ba za mu iya karɓan wannan ba. Kaga za mu yaƙi kowace aƙida da ake dasawa a zukatan yaranmu da mu da manyanmu akan cewa wai mu ba mu da addini, kuma ƙasar nan ba addini, ƙasar nan addini ta gada. Kuma ƙasar nan ba ta fara daga zuwan colonialist ba ne, tana nan kafin colonialist ya zo. Kuma kowace al'umma alfaharinta shine abin da ta gada. Mu muna da gado, ba ruwanmu da wanda bai da gado. In bai da gado shikenan, ya tafi bai da shi. In bature ya zo ya gan shi tsirara ne. Yanzu sukan ɗauki wa'yansu abubuwa na gadon mu ai, Har suka ga wasu sowai suna sarautar gargajiya, su sa wai riguna da kwado da linzami, su sa har su kanan da naɗi, wasu gargajiya ne wai. To gargajiyan ubanka? Za ka ga ainihin wani wanda ubansa ke tafiya tsirara ya ɗauki riga ya ce gargajiya. Musulunci ya gadar da wani rawani, musulunci ya zo da shi. Ba mu ce ladai ka zama musulmi, amma ka san cewa musulunci ne zo da wannan. Mu gadon mu ne, kuma shi muke so mu koma ma. Inda gargajiya ne daga gaske, koma na ubansa mana. In bai ɗauko ƙaho ya sa tarkacensa a cikin kwararon ƙaho ba, wasu haka suke su tsawar ƙaho su kwaso abubuwan su zuba ciki. Wasu ma ko ƙahon ma haka nan suke tafiya zirgir. Na wani sarki ya sa wannan kayan, wasu ka ce kaji ka sa ka irin na musulmi, ya ce kuna so in fito tsirara ne? To amma da aka ɗauka aka ce gargajiya, sai mu ce to yadda ka ga wannan suturan, wanda suke da suturan kuma suna da addini, suna da sakafa, suna da al'ada. Za a ɗauki wani ne a bar wani? Lalle ne mu yaƙi tunanin da ya nuna ya shagaltar da mutane da tunanin cewa wai yanzu tun da an kafa Najeriya to haka za mu dawwama a ciki yadda take nan ba sauyi. Lalle ne kasancewa lazim ne ka a dinga da gudunmuwa akan cewa sai addini ya tabbata. Kun kamar a Iran sun riƙa wani slogan, Istiqlal, Azadi, Jamhuri Islami. Suna wannan slogan ɗin, Istiqlal, Azadi, Jamhuri Islami. Istiqlal yana nufin independence da kamar Arabiya ne, azadi kuma yana nufin freedom, yanci. Abinda muke so shine mu zama a wannan na mallakan mu ba, muna da cikakken yanci, ba bawan wani muke ba, kuma da jamhuriyar musulunci. Da wannan slogan kama ana ganin kamar wasa, sai ya tabbata. Suka balle daga danniyan Amerika da yammacin duniya, suka kuma kafa jamhuriyar musulunci. To mu sami slogan irin wannan. Na san akwai mu da makiya a cikinmu wanda mai yiwa duk maganan da nake bai burge su ba, sai sun ce to wanne za a yi, shi a za a yi ko sunna? To musulunci za a yi, ka gane ko? Musulunci nawa annabi ya zo da shi? To shi ne za mu yi. In kuma kai kana da wani musuluncin daban kuma sai mu ji kuma kai ka ba da ƙoƙari. Amma mu ba san musulunci ya kasu kashi kashi. Wanda ko duk kaje yana ƙoƙarin ya rarraba al'ummar musulmi, to ka tabbatar makiyin addini ne, yana ma Yahudu ne aiki, don su ne suke cin riba a mun rarraba. A lokaci guda sai ka ji kuma sun ce musulmi na su suka fi yawa a ƙasar nan, to suka fi yawa wani irin yawa yawa? Wato wanda ya zama akwai hadafi, akwai kuma aiki ya zuwa ga hadafin. Zan tambaya, idan akwai hadafi amma ba ya aiki ba, za a je gare shi? Ga wani wuri can kana hankoron ka je amma baka taka ba, sai ka ga kanka a can. Lazim ne ya zama bayan in ba hadafi dama baka san inda zaka ba. A ce ina zaka ce ban sani ba, ina ka fito ban sani, sai kai baganniya kenan. To kuma bayan an sami hadafi, to ai kuma sa'ayi ya zuwa gare shi. To za ku a haƙaƙar da makasudi, wata rana za a je gare shi. Akwai wani lokaci a nan Maiduguri nan, a wannan jami'an ma, na zo wani lokaci da daɗewa, na manta wace shekara ne, ina tsammanin 84 ne, a gidan Profesa Hussein Abdulkarim. To gidansa haka ya tara jama'a na sai nake sai maganar da ni sai nake ce musu to yanzu ga aiki a gabanmu. Wannan ina tunatar da ku abin da na ga musu ne a wannan lokacin. Duk kuma ina jin dai sun dan kada kai da ya dan shige su, ko da ke yanzu da yawa duk dai ma dai duk an kowa ne ya san inda ya duba. Na ce ga aiki a gabanmu, wannan aikin yana da tambaya, mala'iku ne za su so ko su yi mana, ko mu ne za mu yi? Akwai ran da muke tsammani mala'iku za su sauko daga sama su yi mana, su tabbatar mana da nizamin musulunci a kanmu? Kowa ne shi a'a. To kaga roll out ba mala'ika zai zo ya mana ba. To tambaya, mutanen wata ƙasa ne za su zo su yi mana, Shi ma a'a. Wa zai yi? Wa zai mana? Mu ne za mu yi. Sai ce to yanzu abinda muke yi, ni abinda na gani wannan aikin bane, muna ƙoƙarin mu shifting burden din ne zuwa next generation. Ga aiki amma muna tunanin mu ya kamata mu yi, amma muna tunanin wani. To gobe kiyama in muka je, idan mu kaddara bayan mun yi shifting burden din to the next generation, mu ba mu yi ba, in muka je gobe kiyama za a da ladan wanda ya aiki, mu kaddara sai next generation suka yi, ko next wa'yansu generation na gaba sai suka zo suka yi. To in an je gobe kiyama za a ba mu ladan shifting burden din to them. Za a ce kai, you have been very successful in shifting the burden to the next generation, therefore go to aljanna. Haka nan zai kasance you are so successful in shifting the burden to someone. Gama ga duka alamu kowa yana son wannan abu, amma yana tunanin wani ba shi ba. Har ma wasu kan ce mana, to ku abin da ya kamata ku yi kaza ne. Ja, ka ji wani zance, ku banda kai, a ta'amuruna bil birri wa tansawna anfusakum. Wai ku abin da ya kamata ku yi kaza za ku yi, wato shi banda shi yana expecting kai ne za ka yi. To aiki ne namu gaba ɗaya. To amma alhamdulillah, kamar nake cewa, ba wai lale sai kowane musulmi gaba ɗaya yayi zai tabbata ba. Da haka nan ne da sai mu ce shikenan wasu sun ja mana, ko ba lura ba, sai mu ce wanda suka ki motsawa sun ja mana. Da Allah ya kallafa mana sai duk cika mu miliyan 70 ne, sai duk gaba ɗaya mun motsa al'amari zai tabbata, da sai mu ce ai ba rana, saboda ba yadda za a yi mu miliyan 70 gaba ɗaya mu motsa. Waɗansu adadi ne wanda za su dake, amma lazim za su kasance suna da yawa. Kowa yana ba da gudunmuwarsa. To zama cikin wayannan adadi kaɗan ɗin kuma ka ba da iyan abin da kake iya bayarwa. Insha Allah da wannan ne wannan al'amari zai tabbata. To kada in zauna duk da yana ga tunatar da kukan abubuwan da ya rataya a wayan mu, da fatan in Allah ta'ala ya sa mu tunani, kowa ne tunanin wani irin gudunmuwa zai iya bayarwa, kuma insha Allah al'azim muna da kyakkyawan fata cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma insha Allah zai tabbata watan wata rana insha Allah. In Allah ya so mu gani to, in kuma baya da bayan mu ne kuma to, amma dai addinin nan insha Allah al'azim sai ya dawo ya mallaki ƙasar kamar yadda ya mallaka a da. Da fatan Allah ta'ala ya tabbatar mana wannan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yau musulmi na kira manya ya zuwa yara, dan a gano jagora, ya kamata ku saurara. Farkon lura da ɗan yaro ne ni, amma sanu ba ta hanna zuwa, in sauri ya haifi nawa, ga musulunci ba da'awa, ana musulunci ba da'awa. Yau ɗa ya zo babu uwa, ɗa ne kuwa ko dai shaiɗani? Wai ɗa ne kuwa ko dai shaiɗani? Domin in dai Allah ka nufa to.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan program tun daga farkon shi har ya zuwa ƙarshen shi, da kuma saukar rahama wanda ya zamanto cewa a wannan gari din. Ko ba komai, zuwan malam wannan gari, ko bai ce komai ba, rahama ce ta mamaye mu. To muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan karamci ba dan mun cancanta ba. Sannan ko muna gode wa shi malam kashin kansa akan cewa Allah ta'ala ya sa kama da alkhairi, Allah kuma ya kare shi daga cikin sharrin makiya bayyanannu da kuma boyayyu. Allah subhanahu wata'ala kuma ya cika mar burinsa da ke cikin wannan, kuma ya bar mu tare duniya da lahira. Sannan sauran yan uwa kuma su ma muna gode musu da gudunmuwan da suka bayar, wanda suka taho daga gurare masu nisa. Allah subhanahu wata'ala ya mai da su gidansu lafiya, sannan kuma ya tabbatar da mu har zuwa ƙarshen mu a wannan harka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salatu ala nabi insha Allah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اطبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما قربتنا منه فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغناه، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.